Wahala iya wahala fa kin bani kafin ki amince da ni. Wallahi sai da na ji cewa kai, wannan yarinyar anya ba ta fi ƙarfi na ba kuwa. Kaɗan ya rage in gudu fa. Kawai sai Allah ya taimaka sai hankalin ki ya ɗan karkato zuwa gare ni.
To, sau da yawan lokaci mutane kan yi asaran wani abu ba komai ba ne illa rashin haƙuri.
To mallakar kyakkyawan mace irin ki, ai dole sai an yi gwagwarmaya. Saboda babu yadda za a ce abin da ya zama mai alkhairi ne ka same shi kana zaune a guri ɗaya. Dole sai ka ɗan miƙe ka motsa, duk abin da za ka yi ka samu, sai Allah ya mallaka maka. Samun ki a guri na, ni na gani kamar ya fi ƙarfin a bani shugaban ƙasar Najeriya.
Da a ce kowane namiji zai iya zama mai iya tsara zance irin ka da kalamai, to da mata sun daina shiga cikin ruɗanin soyayya.
Akan abin da nake so ni zan iya yin gwagwarmaya. Za a buga da ni. Don babu wani mutum da zai zo inda nake ganin cewa ni ne sarki kuma ya ce shi ma yana neman fegi a wurin.
A fagen fafata yaƙin soyayyar ka, kai ne zaka zamto na ɗaya, ko da makami ko kuma babu.
Me yasa?
Domin wanda ake fafata yaƙin domin ta, taka ce.
To ina godiya da wannan karramawar.
To ka yi haƙuri a bisa kuskuren da na yi maka.
Kuskure? Wani irin kuskure kika mun?
Kuskuren wahalar da zuciyarka da na yi domin rashin fahimtarka.
Gaskiya dai na ji jiki. Ranar da na fara ganin ki fa, ko kula ni ma baki ba. Na sake haɗuwa da ke na ƙara bi. Rashin zuciya, amma yanzu ba gashi ya biya ba. Amma gaskiya ba zan taɓa iya yafe miki ba.
To me yasa?
Sai ranar da na ganki a cikin ɗaki na, shine kawai zan iya yafe miki.
Har na ji zuciyata ta yi sanyi.